Yanzu dubi bin al'amarin mace, abin umarnin mace ga mijinta wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Shi ne ma aka ce mace ba za ta yi azumin nafila ba sai da yardan wa mijinta, haka ne? To ga aikin gwamnati ya zo, mijinta kuma ga wani aiki da ya saka ta, wani za ta bi ɗaya? A ta ku gaya mana. Na mijinta. To al'amarin al'umma gabaki ɗaya fa da je musu aiki shi kuma fa. Wallahi duk abin da manzon Allah ya faɗa sai ka ga yana kare wata doka can gefe. Sai sa musulunci baya warware kansa. Ba za ka taba ganin wani abin da manzon Allah ya faɗa nan can ya ji ya ya warware wani abu ba. In kuma ba abin da manzon Allah ya faɗa sai ka ga wannan ya warware wannan. Yanzu da an ce mace ta shugabanci, to a ce wajibi ne ta bi mijinta, kaga bai taso ba. Ina dai taso? To in kuma aka ce wajibi ta bi mijinta kuma wajibi ta aiwatar da aikin da aka ɗora mata na shugabanci, kaga an samu clash of power. Sai aka hana menene mace shugabanci. To yanzu dubi, Qur'ani ya ce wa qarna fi biyutikunna, mata ku zauna cikin gida, haka ne? To da yanzu an ce mata su shugabanci, da an ce mata su shugabanci, da shugabancin mata ya warware wannan ayan. Dan ba da ta shugabanci ko ta zauna a gida, tafiye-tafiye nata ne, mitin nata ne, shugaban kasa na kiranta dole ta tafi, kwaminisoshinta su yi mitin da ita. Ina maganar mata su zauna a gidansu inda an ce mace ta shugabanci? Wallahi addinin musulunci bai warwaran kansa. Duk abin da kaga ya hana wani abu, da akwai abubuwan da ya toshe. Yanzu a musulunci manzo Allah ya hana namiji ya keɓanta da mace, haka ne? In aka ce namiji da mace sun keɓanta da namiji su biyu, na uku su dan ne zai ƙoƙarin zuga zina. To shin ya za a mace ta shugabanci bata keɓanta da wani namiji ba? Akwai matsalar da in ta taso, kai in ka zo wurinta ba za ka faɗa gaban jama'a ba, kana so ku koma wani ɗaki ne daban, meeting room, haka ne? In kuka koma ku bi da ita, me kuka yi? Keɓanta. Kaga an rusa wani hadisin da ce kada a keɓanta tsakanin namiji da mace, kuma gashi an ce ta shugabanci, shugabanci kuma yana buƙatar keɓanta. Wannan zai zo da damuwansa, wancan za ta zo da ta, wancan za ta zo sa, kuma ba zai so faɗi damuwansa a fili ba, kaga dole ta keɓanta shi, har ta je ta keɓanta namiji. Kai, musulunci ya hana mace ta yi tafiya ba tare da muharraminta ba na wuni ɗaya da kwana ɗaya. To in aka ce mace ta shugabanci, don Allah duk lokacin da ta tafiya da ta nemi muharraminta, ko ku ta tafi haka ta saba manzon Allah? Mutanen Adamawa, ku ji tsoron Allah. Na ga 'yar takaranku tana cewa, ga bidiyon an turo mini, tana cewa ku ajiye addini a gefe, ku ajiye al'ada a gefe, ƙasa kawai. Inna lillahi wa inna. Musulmi ya faɗi wannan magana? Musulmi? Musulmi ya ce ajiye addini a gefe? To ke ki ajiye, mu ba za mu ajiye ba. Mu kan musulmi ne, duk inda muka je muna tare da addinin mu. In siyasa ne ma, mu siyasan ta addini muke yi. Yanzu mu.